A rayuwarka. To kaga jaraba tana da wato fa'idodin da take ba ɗan adam, domin wani in ba jarabta shi aka yi ba, ba zai san ma mahimmancin wani abu ba. Idan an ba shi dukiya yana ta abin da ya ga dama da ita, sai lokacin da Allah amshi dukiyar sai ya gane mahimmancinta, sai kuma da na sani, da ya san abin da za shi ma, da ya kamanta, da ya aikin kaza, da ya abu kaza kaza. To sai da ta wuce sai san darajar ta da kimanta. Idan lahiya ce yana ta abin da yake so da lahiya, sai lokacin da ta gushe mai sai ya gane ashe inda a ce yayi kaza da yayi kaza da abin ya yi mishi. To kaga ita haka rayuwa take kenan, sai an jarraba mutum ne ma yake sanin mahimmancin wani abu a rayuwar shi. To ci gaba da bayanin namu shine, wato bayan ya ce ka ɗauki darasi akan abin da aka jarabta ka da shi a cikin rayuwarka, ya zama maka darasi a nan gaba kenan, wanda za ka san cewa lalle wannan abu yana da mahimmanci a kanka, domin wani abun ba za ka san mahimmancin shi ba sai bayan ka rasa shi kenan. To kaga shine ma'anar jarabawa kenan. To kaga sai ka gano cewa lalle akwai haƙuri da mutane suke yi da kuma da lamarinsu da Allah da suke yi idan an jarabta su. Kai ma ga ka shiga irin wannan yanayin, ka san abin da wato yake nuhi kenan. To sai ce ka ɗauki darasi a wannan jaraba taka ta hanyoyi daban-daban. Kuma ya kamata ka sani cewar komi da wato komi dare ya yi dogon tsayi, wato to ba makawa sai alfijir ya keto, kuma sai rana ta fito. Haka kuma komi maraice ya yi, wato komi dare ya yi dogon tsayi, to ba makawa sai rana ta hito kenan. Komi maraice ya tsayi za a isko lokaci ya yi, wato har an shiga dare kuma rana sai ta hito. Almuhimmu dai kawai karin magana ne na, wato abin da yake nuhi ka gane shine, ya ce ya kamata ka sani cewar komi dare wato ya yi dogon tsawo, to ba makawa sai alfijir ya keto. Kuma sannan komi rana ta fito, haka kuma sai rana ta fito yake nuhi. Komi dare ya yi tsawo sai alfijir ya keto, sannan kuma sai rana ta fito kenan. Wannan kawai karin magana ne. Sannan kuma sai rana ta fito, haka kuma komi maraice ya yi tsayi, wato maraice yana nan tafe har a kai ga faɗuwar rana. Haka nan rana duk yanda ta yi tsayi, rana duk yanda ta yi zafi, to ba makawa za ka ga wuni wato tare da wani irin iska mai sanyi ya biyo bayanta, domin kuwa haka Allah ya tsara ita wannan duniyar. Wato dukkan yanda tsanani ya tsananta, to ba makawa sauƙi na nan zuwa, wato a nan gaba kenan. Sannan kuma ba makawa sauƙi na nan zuwa da yarda Allah. Kamar yadda Allah ya yi bayani a cikin wata sura cewa kowane irin tsanani yana tare da sauƙi, kuma dai tabbas kowane irin tsanani yana tare da sauƙi. Ka sani cewar duk yanda rashin lafiya ta tsananta, insha Allahu sauƙi na nan zuwa, in dai har rashin lafiyar ba ta ajali ba ce. Kuma ga lada ga duk wanda, wato ga duk wata irin jarabawa wato da aka jarabce ka da ita. Kenan dai maganar da muka ɗauko shine akan jarabawa da kuma haƙuri. Shi yasa sai ka wannan karin magana na cewa ya kamata ka sani cewar komai dare ya yi dogon tsawo, to ba makawa alfijir yana ketowa, sannan sai rana ta fito. Haka kuma komi maraice wato sai rana ta fito, haka kuma maraice yana nan tafe wato har a kai ga faɗuwar rana. Haka nan wato rana duk yanda ta yi tsananin zafi, to ba makawa za ka ga wuni tare da wani irin sanyi, wato wani irin sanyi ya biyo bayanta. Domin kuwa haka Allah ya tsara ita rayuwar wannan duniya ke. Yanzu za ka isko ana lokacin, misali lokacin sanyi, sai ka ga dare na da tsawo, dare sai ya daɗe bai ƙare ba. Amma duk da tsawon da za shi sai ka isko ya ƙaran dai alfijir ya hito. Idan alfijir ya keto shi ma za ka ga zuwa zuwa sai rana ta fito. Duk kuma yadda rana ta fito ta tahi, sai ka isko ta kai lokacin da za ta yi, wato za ta kai ga faɗuwa. Haka maraice zai shigo, dare ya shigo da sauransu. To wannan dai kawai abin da suke gudana a rayuwa kenan. Za ka isko a yi dare, a yi rana, a yi sanyi, a yi zafi.
Haka dai, to haka ma a yi ciwo a yi lahiya.